Shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da safiyar Talata, Talata niki nikin aiki ko gangaren gagara aiki. Bazawara mai burin ilimi na kina ta kallo na.
Baby na shi.
Gaskiya ne. To da fatan dai mun shigo cikin ƙoshin lafiya, kuma masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, ku tafi shafinmu na Facebook, za ku ganni tare da Bazawara mai burin ilimi wanda muke tare da ita a ɗakin gabatar da shirye-shirye, wanda yau ma ta ƙara dawowa. Mutane da yawa suna ta min waya cewa wai in ba da namban nan. Lokacin da kika faɗa namban nan, wai wasu bacci suke, wasu ba su kunna ba, wasu sun tafi asibiti, wasu kaza. Na ce to dole dai in ƙara dawo da ke saboda akwai ƙarin tambayoyi a kanki. A madadin abokin tiritiri.
Masu sauraro, Hamisu Musa Sidi nake muku barka da safiyar.
Hantsi leƙa gidan kowa, ka sai mu leƙa gidan kowa ba saboda gudu da muke yi.
Ai kai tsaye muka taho.
Eh, gudu da muke ta yi. Akwai 'yan hanya ma da suka saba a rage musu hanya, duk na baro su na taho a hanya saboda sai dai su taho da kansu saboda yanayin sauri da muke ta faman yi. To yau muna tare dai da manyan baki, Hajiya Jamila Sarki, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ita ma dai ba baƙuwa bace a wannan gida mai albarka, wadda kuma dalilin da yasa muka kira ta a wannan rana, mun kira ta ne saboda mu tattauna akan matsalolin nan da wasu matan suke fuskanta idan auren su ya mutu, su tattara kuɗi da na bashi da na gida da na 'ya'ya da na sarakai da dai duka da hauma hauma, a ce za a tafi a ƙetara a tafi neman kuɗi, wanda mun san tafiyan nan da ake yi ana shiga cikin halin kaka na kai. Ga ita kanta Bazawara mai burin ilimi, barka da shigowa, kiwo ma sauraro sallama a karon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
To, kamar yadda za mu fara da ke kafin mu je ga babbar bakuwarmu, abu mafi ɗaukar hankali da muka ce za mu yi magana a kai shine batun tattarawa da kika tafi ƙetaren nan, irin wahala da kika sha da faɗi tashi da kika sha. Muka ce za mu yi magana sa yau saboda al'umma su fuskanci abin da ake so a yi magana a kai. Me za ki iya cewa cikin minti 2, tun da ba mu da lokaci, akwai hirarraki da za mu saka ma?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba ni dai abin da zan ce illa idan har kin san wannan kuɗi da zaki ɗiba ki tafi ba naki ba ne. Kawai ma ni shawara ta, duk wacce ba kaman aiki za ta je ta sauke farali ba, ko kuma ta san tabbas tana da gurin da za ta je ta rayuwa ta aminci, ta haƙura ta nemi arzikinta a ƙasarta, ya fi mata sutura. Amma kuma kusan ni ba zan iya cikakken bayani akan Saudiya ba, tunda ba Saudiya na je ba, Oman na je. Kamar ke da kika je Saudiya kika hau wani bene kika ga abubuwa, kamar ke ce zaki karin bayani akan Saudiya, amma ni Oman na je. Assalamu alaikum.
To wannan haka yake, dama muna magana ne ba akan Saudiya kaɗai ba, ƙasashen da ake tafiya suna da yawa, musamman yanzu zaki ga ma ba a fi mai da hankali akan ita Saudiya ba. Ga Hajiya tana zaune, kuma na tabbatar za ta yi mana bayani a matsayinta na uwa, kuma a matsayinta wadda ta zauna a wannan gari, kuma ta san abubuwan da suke faruwa, don har yanzu suna da mutanen da suke wannan gari, garuruwan da kika kakkonce ƙasashen da muke ta magana a kai suna da wakilansu waɗanda suke zaune a can, yan uwa da abokanan arziki, kuma sun san abubuwan da suke faruwa. A dalilin da ya sa muka ɗauko wannan batun za mu yi magana shine mafi akasari a jiya ma akwai da ta mun voice, amma ba zan saka ba. Ta ce ita ma ta tattara kuɗaɗenta, tana neman cikon ma wajen 600,000 da wani abu akan za ta tafi, hatta sai da gidan marayu wanda 'ya'yanta ta ji wannan shirin da muka yi da gaske, saboda ana ta gaya musu, amma in mutane suka musu roman baka ba sa iya jurewa su haƙura akan abin da suka wannan.
Kawai wasu abubuwan ma na rarrafe su ne wanda na gani a idona a ofis, kuma domin mai bin umarni ce, domin duk abin da zan yi sai na nemi umarnin dan uwana, tunda kin ga shi ne mahaifina. Ya ce kawai in faɗa abin da ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka, amma gaskiya mu kiyaye, mu kula, gaskiya mu zauna a ƙasar mu.
To.
To Allah ya sa mu dace. Hajiya Jamila, kamar yadda muka kirawo ki a cikin wannan shiri mai albarka domin mu tattauna akan wannan batun da ya shafi mata da suke ta ƙoƙari, suke ta yunkurin su bar ƙasarsu.
Na'am.
Wanda mun san cewa ƙasar mu ta fi mana komai da abin da za mu nema da arziki da kwanciya da wadata da aure da komai. Mun san cewa a ƙasar mu muke kuma muna da yanci, muna da gata. Me zaki iya cewa a matsayin ki na wadda kika ga yanayin al'amuran nan na tafiye-tafiye?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
A gaskiya wato kin san shi zama na ƙasashen Larabawa. Wala Saudiya, wala Qatar, wala Oman, wala har su Dubai ɗin nan duk ana zama, su Libyan nan. Su Algeria, su Murtaniya, ba inda ɗan Najeriya baya zuwa.
Haka.
Kuma best wanda yake fara zuwa kowace ƙasa ne da kika sani a duniya ɗan Najeriya, in kika waiga kika waigo ba ni zaki fara gani sai kin fara ganin Bayarabi. Shi zaki fara gani a ƙasar kafin shi Bahaushe yaushe ya waye.
Ƙwarai. Na gane.
Shi Bahaushe, mutanen mu na nan arewa, wannan tafiye-tafiye da kika ga suna yi wani kunci ne wani ba zai iya juriya ba. Yanzu abin da zan jure ba za ki jure ba. Abin da bazawara mai neman ilimi za ta jure, ni ba zan jure shi ba. Kowa da yanayin wannan ɗinsa.
Wato ki ce mu tafiyan mu da muka fara, mun fara yin ta ne saboda tsanani.
Ƙwarai, ƙarani, kunci.
Saboda muna da tsoro gaskiya.
Yawa, kunci, tsanani, masiba da aka sa ɗan arewa ko in ce ɗan Najeriya ta kai inta, saboda ni dai ina da shekaru, alhamdulillah.
Na.
Na san sanda a garin nan ɗan garuwa muna tsokana muna ɗan garuwa mai naman iya zai ɗauki zai je gaban mai sha ya ce fa samun kwai bakwai, takwas, biyar. Ɗan garuwa, eh, kuma 'yan Nijar ne, ba 'yan Najeriya ba ne, su suke aikin wahala.
Ya ci.
Zai ce zuba min madara gwangwani ɗaya da rabi ko gwangwani ɗaya ta kwakwa.
Ya ci daɗin sa.
Kuma ba zai sha a kofin a roba ba, roba ba mu amfani da ita ba, ta bahaushe ba ce, tangaran ne, hu sandwich, kin gani? A shekaru na ni yanda na tsinkaya, amma masifar ta kai to ina ga kuma wanda shi bai kai ma shekaru na ba. To saboda haka mu a da abin da muka sani, wanda suke tafiya irin yaran mata da mata haka da kan yan shekara 10, 9, 8, abokan zaman bare bare su suke kai 'ya'yansu Saudiya da jikokinsu har da mai aure ma. To amma su da suke yi akan tsari suke bi. Yanzu ni a ce ina Saudiya, ni jadda ce, kaka kenan.
Haka.
Sai a ce ke 'yata ce, ko a ce bazawara mai burin ilimi, ita kuma jikata ce. To shi kenan, yanzu kun ta tafi Saudiya kina za ta tagayyara ina can?
A ba zai yiwu ba gaskiya.
Kina ba ta tagayyara ba.
Tana da wani abu.
Tana da masauki, tana da inda yake very close. To amma mu kin san mu ba mu saba wani abu ba, mu masifa ce da bala'i da talauci ya sa muke zunduma mu tafi. To don haka in dai jinsin Bahaushe zai tafi a yau ba a gobe ba, zai sha wahala. Kuma ba mu da haɗin kai naturally. Ko a can Saudiya, ko a can Saudiya ma ba mu da haɗin kai.
Tunda ba ka da kowa.
Saboda mu ni ina zaman Saudiya za ki ga bare bari sun yi azuma. In bala'i ya Kaman fati.
Me azuma? Na gane.
Idan kin shiga musiba, Eh, in kin shiga musiba ko an kama ki, za a hada, za a yi contribution.
Irin su walima.
In kina so ki taho gida, to in kina so ki fito da ki, a fito da ki. Amma ban taɓa ganin Bahaushe na Kano ina da wannan abin ba. Nufawa suna yi, Jasawa suna yi. Bare bare duk ƙabilar da kika sani a Saudiya masu zaman Saudiya da mutanen da yawa suna yi, amma mu ba mu da shi.
Duk dai wasu ƙabilu haka su suna taimakon kansu su haɗa. Ban da mu.
Mu sai dai ma a dinga yawo ana cewa ai an kama wancan, ai tana koko da kosai, ai wancan, ai an yanzu ana koko da kosai. Ba za a miki wannan taimakon ba, kuma kayan ki da kika tara gaba ɗaya a kwashe su a sace.
Taɓeja.
Dama ba amana wannan ƙasar. Kuɗinki suna kajaki, in wanka zaki da shi zaki shiga ko me, eh, wanda ya gane, wanda ya waye, ba gatari ba, gatari wanda muke cewa gatari sabon zuwa, wanda ko haji bai ba, shi ne zai ga wannan ya siyi wannan ya siyi wannan, ya siyan kayan mahaukan hauka.
A jikinki. Ai ta siyayya.
Kuɗi ake zuba a kaja, kuɗin kina jikinki.
Kuɗi ake narkawa. Kuma kullum saboda za a iya kame ka, kuɗinka suna gida amma in tana jikinka.
Of course. Lokacin da ake turo kuɗi gidan waya wafa, shi zaki in kina da wani sai ki turo kuɗin ki gidan waya, sai kina zuwa Najeriya kuɗin ki sun zama naira. Lokacin wannan system ɗin ba zuwa da aka waye ba sosai.
Haka.
Saboda haka mu ba a yin, mu ba ma bin abu kan tsari. Mu Hausawa gaskiya ba ma bin abu kan tsari, kuma ba mu da taimakekeniya tsakani da Allah.
Haka.
Muna da matsala a rayuwar mu ta duniya. Ba ta ganin jinsin da ba mu da taimakekeniya irin malam Bahaushe.
Subhanallah.
Kuma yanzu ne lalace, da ba haka yake ba wallahi.
Eh, da baya dai an.
Billahi azim ba haka yake ba. Menene ya kama wannan? Allahu alam.
To ba kya ganin Hajjaji ko talauci ne yawa kowa na ta fama da kansa.
Amma kuma talauci ka ki dan uwanka, Hajiya Asma'u.
Haka.
Saboda ya Rasulullah sai ka ki dan uwanka. Eh, Allah fa ya ce imanin ɗayan ku ba cika sai ya kaso dan uwanka fiye da abin da kake so da kanka.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma
To
Haka.
yuhibbu li nafsi, sadaqa rasulullah.
akan me? Eh, to haka mutanen mu suke. Su ko bare barin nan suna da tsari. Suna da abin yanzu aka ga dama sai a da miki jaka 100 ta Saudiya. Bare bare.
Nawa kenan jaka 100?
Duk jaka ɗaya da yanzu za ta kai wajen 400,000. Da 1000 riyal.
Kaga za a ɗan jaka 100.
Eh, sai wallahi al'azim sai su haɗa miki. Ni na sha gani a yi azuma haɗa wa mace kuɗi.
Yanzu kina nufin Hajjaji ki ce kamar mutanen da suke tafiya na ma'anan dan ni gaskiya ga nauce kamar yadda aka faɗa da muka akwai aikin da muka je aikin haji, wata ce na raka ta gidan wasu ƴan uwansa a can wata unguwa.
Har da silsilan gwal. Eh, a Makka ne ko a Jidda?
Wallahi eh, a Maka.
Eh.
Da na je na yi mamakin yadda na gansu.
Eh.
Wani bene ne da ƙyar ake hawa benen, sannan wani katon ɗaki, mutane ne da yawa a ciki da maza da mata, an ɗan rarrufa nan, an rufa nan, an rufa nan, an rufa.
Ƙwarai, eh. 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 Gidan 'yan hajjoji kika je.
Abin ya bani mamaki, na ce ah, da ake ta cewa ana Saudiya, ana Saudiya, dama a wannan kurkumin gurin ake.
Eh. Gidan 'yan hajjoji ne, albishirinki a Sama'u. Ita hayar Saudiya ƙarfi ƙarfi ne, step by step ne ko a Najeriya.
Na.
Ai akwai ghetto area.
Eh, haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk duniya. Kin gani yanzu a Saudiya inda nake, wallahi ko nasara albarka kuma ba gidana ba ne ma, gidan ƙawata ne. A Share Magazumi a Jidda, ni a Jidda ce amma na taɓa zama a Makka, aure na yi a Makka.
Na.
Kin gani gidan Fattu a nan nake a Share Magazumi. Wallahi kin ga imarar da muke, mu ne tani wannan daraja daga hawa ta biyu, mu ne da hawa na biyu. Wallahi ƙawata ba ta kama ƙasashen gida. Akwai kuma gida na yan hajjoji wanda za su biya fan goma goma, riyal ɗari ɗari, 100 riyal duk wata. Kin san su wata ake biyan haya, ba su yarda da shekara ba.
Nawa kenan a kuɗin nan?
To a lokacin yanzu fan 10, yanzu fan 100 riyal na jin yanzu za ta kai wajen za ta tafi 20,000 fa.
Wato su wata wata dai ake.
Eh, wata wata ake biya.
Ka ba ne nisan zango ba.
A ki je ki gudu, ai ban san ki ba.
In kika
Akan me za su baki watan? Sai kin shahara sun fuskanci ke kin cikin ta da kai, za su baki irin na 6 shahar, wata 6.
Shida.
Eh, amma ba za su baki hayar su haka su ala kef su saki jiki da ke ba, saboda mutanen mu ba mu da gaskiya.
Sita sha.
Ai domin Allah ake faɗa.
Haka ne.
To sai aka irin wannan gidan ke faɗa, ni a Madina ma na ga gidan da inda take san ƙasar Dala a Madina, jar ƙasa yawwa a Madina na san irin wayannan.
Irin su ne jajajayen gidaje jar ƙasa haka suke benan an yi shi dai gashi nan da ƙyar na gurgura.
Akwai wani gidan Abuya a Jidda, wani gida a nan ganyari, wallahi sai ya haɗo miki. To ai iya kuɗin ki ya shagalin ki. Za a ɗauki gida mai kyau a baki kin zo daga Najeriya, baki ba da kuɗi mai yawa ba. Su ba sa yin ba haka ake ba, kuma ko a ina ma ba haka ake ba. Mutanen mu ne suke karɓar daidai iya kuɗin ka iya shagalin ka.
To amma yanzu misali Hajjaju, kamar za ki ga yanzu idan auren ya mutu, za ki ga idan ita macen ta rasa inda ta saka kanta, dangin ta ba riƙe ta za su yi ba, tana ta buga buga, ta yi nan ta yi nan, sai ka ga wasu sun zo daban sun mata roman baka, sun ce ai ki taho ga inda za ki je ki samu kuɗi ki yi kaza ki kaza,
Su ma suna da shi. Ƙwarai kuwa.
Tana zuwa ta tadda azaba.
sai tana zuwa kuma ta tadda kuma ba wannan abin ta tarar ba.
To wadda ma ta miki roman bakan, kin san mu akwai, ina ga miki akwai kin junan mu. Wanda ta auno ki ma ko ta yo miki wata ce ki taho bakan, ita za ku fara faɗa.
Haka.
Haka garin yake.
To.
Uwa da ƴa an yi faɗa a gabana na gani.
Subhanallah.
Akan kuɗi.
Jidda, eh. A gabana uwa da ƴa an raba gari a nan kawai.
Haihuwar can ko haihuwar nan?
An tafi ai neman harka ce ta neman kuɗi. An raba gari bare wani ko aminiya ko kawa ko wani waiwai cousin ko wata yar uwa yar uwa.
Haka. Na.
Wanda ta miki wannan roman baka da ita za ku fara raba gari. Sun kika waye kika dan san daɗin riyal.
To.
Shi abin da mai hozilin yake ake nufi da shi. Wato ƙasar ka tunda ta shiga wani tsari na ibtila'in da muka nemi kanmu, muka Allah muka waye, muka ga kanmu a ciki.
Nemi na kan.
To saboda haka shine zaki ga cewar mutum yana aunawa ga wanda ya waye. Yanzu kin ga kamar ita bazawara mai ilimi ta ma da tafi ma ta ma san lissafin kuɗin.
Burin ilimi.
Na fa na sani.
Ina fa. Ba wani labari.
Sai ce aiki ma a 10,000 ma ta yi ana nuna mata kawai kamar 100,000 nawa ce ta ƙasar su. Kin ga bata san kuɗi ba, bata san lissafin kuɗin su ba.
Ana ta bauta.
Ito to ni a Saudiya yanzu abin da na sani, a matsayin ki na wadda ba kiya jin larabci, a matsayin ki na cikakkiyar gatara, zaki
Lalle kan gatara. Dindin kenan.
akwai inda za a baki aiki ƙarshe a wulakanci a baki jaka ɗaya 1000 riyal, a baki
Dindin kenan du.
Wace ba ta san komai ba.
waye ba, eh, su ce za su ɗauki saboda baki jin larabci zaki wahalar da su.
Ba kya jin larabci ba eh.
Eh.
Sai a baki 1000 riyal. Kin gani 1000 riyal wajen naira 400,000 kenan.
Wanda ya kama nawa kenan?
Wato gatarai ake kiran.
Wato shi kansa larabcin ma in kina ji shi ma daraja ce a aikin.
Eh, mu eh a shi ma yanzu misali to ha
Daraja ce mana.
Da kyau.
cikakkiyar daraja.
Da aikin.
Yanzu kika ɗauko mai jin turanci, ba jin turanci, ya za ku ƙare ba kurma za ku dinga ba kina ba ya baki wahala ba, ya baki assignment.
A eh, gaskiya da haka ne sosai.
Yanzu ana kai ma'aikata Abuja, an fi son mai jin turanci.
Gaskiya.
Ta fi ma farashi, ta fi balo.
To yanzu mai irin wannan ɗaukan wannan kuɗi 400,000 za ta iya zama a irin wannan gida na Yakubayi?
Na wannan na
Wannan mai ƙasa da kike faɗa.
Ai yawanci ga a gidan tunda aiki take a gidan mutanen take ko?
Iya shagalinka.
A gidan mutanen take, ai ba a gidan aiki.
Ita ai bata isa ta ba
Eh,
Ita ce ita ce mai huta mai shan labam labam.
kai kama gida ba.
Za su bata ci, su bata sha, su bata komai. Ai shi Balarabe dan yaɗo in ma ta kama za a yi tafiya wata ƙasa ko America ko London, in sun ga kina da wayewa, duk kin san su masu yawo ne. Duk duniya ta ganin mai hutun Balarabe ba. To za su hawwala da ke, za su tafi, za su safura da ke. Kawai sai dai su ka passport ɗinki, su man a miki visa ku tafi, saboda musamman ma kina riƙon wani ɗan nunu haka, wani ɗan jariri.
Eh, ɗan jariri.
Yaro. Eh, ko kina kula da yaro. Eh, to saboda haka da ke za a tafi.
Auki ya Faisal, wani Faisal kika riƙe.
Kenan su suke shagalin su.
Eh.
Irin waɗannan su suke shagalin su.
In za ki gidan aiki ba kuma dama duk duniya da kika je, duk duniya da kika je, in dai nema kika je, ai sai kin yi haƙuri. Kuma ni a tunani na wanda ya je kaman wannan hozilin da kin ka wanda ya je hozilin daban akan wanda ya tafi tourism, ko ba haka ba?
Haka.
Wanda ya yi tourism ya tafi ya ci kuɗin sa ne, ya ji daɗin rayuwarsa, ɗan
Wato, yawon buɗe kenan.
Haka.
Hozilin kuma nema ka tafi ɗan fafutuka ne.
Haka.
Saboda haka ni in ni ce zan yi na akwai kuma da suke je kaka dawo, ai aikin ma kala kala ne. Ya danganta da ra'ayi.
To da kika yi magana amana ko kuma yanayin Bahaushe da yadda ya canja, yaya amanar wajen aiko kuɗi da yadda za a riƙe maka amana, kai kana can kana ta aiki, nan kuma kana turo kuɗi, nan kuma suna nan suna sharafin su da shi.
Na aiki ai. Ayo dama ba dole ka sharafin ka ba ce ta tafi.
Me zaki ce?
Wanda suke aiko kuɗi wannan su ma gatarai ne. Babu dalilin da zai sa ina wata ƙasar duniya ina shan wahala, ina fafutukuna, wallahi azin dai ba uwa ta mahaifiya ba.
Gaskiya wannan
Ko uwa ba aiko maka da kuɗi ba wallahi.
Dan mun sha jin ma rigingimu irin waɗannan.
Ai ta rigingimu a ce an sai maka gida. Ana maka gini.
Gataranci ne da rashin wayewa. Eh.
To amma Hajjaji, tunda misali magana muke a tsananin da yake can. Ya mutanenmu suke fuskantar kansu in sun tafi a wannan, saboda an ce mana akwai haɗarurruka da yawa a cikin tafiyar. In ka je can na wajen aiki, na wajen wasu abubuwa dai marasa kyau da dai sauran abubuwa.
Yawwa, to alhamdulillah. Haɗarurruka shi dai ɗan adam a ko ina yake a duniya ana so ya zama ba shi da girman kai.
Haka.
Gaskiya.
Shine farko. In baka da girman kai ka Allah ya sauke ka, kin gabarin ga miki Asma'u, ni da na je Saudiya, farkon zuwa na Saudiya, bango da zai je Saudiya bai yi kuka ba, sai kin yi wannan kukan, sai kin yi shi.
Subhanallah.
Wallahi azim, saboda an soke ki a hujjaji ko a karjiya, wa kika sani?
Ba kowa.
Kuma in wani abin da ya ma kamun wannan, saboda kin gane ni da na sauka, akwai wanda muka sauka da su, amma ni a yanayin tsarin na ba za a ɗauka ma ni ban san, kuma akwai wata stem ma, yes, stem ma zaɗi na a karantina, ni kuma ban san inda take ba, ashe tana a kwarantina a Sigalgora take. So saboda haka shi sawagin sai ta yawo da ke, ɗan iska ne direba. Ta yawo da ke, sai da muka kwana 1.5 ina yawo da ni.
To cin kuɗi yake komi.
Billahi Oh, ni ba shine mahaukaci ba, ni ina na kuɗin da ɗaukan bashi haka.
Kawai dai yawo.
Ina ta yawo da ni, tsaya ki ji, ai an iska ne.
Ya san gurin.
Ina wallahi azim har findi ya kai ni.
Me findi?
La haram.
Findi me?
Hotel.
Okay, to.
Na ce la la mau haram. Na ce a'a da haram.
Dama kin yi larabcin ki.
Alfindi kenan.
Eh. Ya rasa yadda zai sai ya ce wai ina zai sauke, na ce ko ina ma ya sauke, sai ce na ce ba zan sauka, sai wani ya gani sai ya ce ina nake nema, sai Allah ya haɗa mu da wani ɗan Najeriya, ce su Galgoro karantina, shi ne aka kai ni gidan mama. Sai wannan yes tan ma za ina eh wa na kuma yana can da muke uba ɗaya.
Aka samu sauka.
To saboda haka duk ƙasar da farkon zuwa na Dubai abin mamaki ya bani, duk ƙasar da kika je ta Larabawa wannan fa, amma kuma kika fara jin Larabci kina da kuma shi yasa ake son aikan ilimi. Yanzu ita Bazora mai burin ilimi.
Burin ilimi.
Wallahi al'azim, a misali wannan zuwan da ta yi da iliminta da zai iya mata amfani. Na taɓa transit a Istanbul, ban san announcing ake yi ba. Na ɗauka announcing ake yi na Najeriya, ordinary local. Ashe ba announcing ake ba, da ni da mahaifiyata muka sauka a Istanbul. Ashe wai in computer ne zaki je ki duba da lambar gate ɗin da zaki tashi, da jirgin da zaki tashi, da time ɗinku. Su ba kin ga muna kuma announcing ake a dinga faɗa.
Gaskiya ba,
To su kuma computer zaki je ki duba. Sai da muka yi missing flight, sai mama na tana ta kuka, na ce hajja me yake kutan Allah ki daina kukan nan. Sai na tashi tafi na je na same su a gurin, sai ce ina majirar ɗinku, penal madir, suka ce Idris min kursi. Na zauna na jira shi, izo na gaya masa, na ce kallon shufa haza a juza, ce na ce ummi, ce sawa sawa, na ce aiwa, na ce to mu talaka ne, na ce ana fatarana fil balad, na ce kuma wannan babar nan tare ka gani mara lafiya ce, na ce marra ta abana.
Me zaki ce akan wannan tafiya?
To gaskiya tsakani da Allah, duk wa'annan ‘'ya'ya namu da ƙanne namu da suke wannan Suke ganin cewa za su yi gatari da ota, su saurara tsakani da Rabbul Izzati, su kiyayi kansu. Duk abin da baka da wayewa a cikinsa, kai jahilinsa ne. In za ka yi ma, ka tsaya ka nemi saninsa da wayewarsa tukunna, ka tabbatar ka yi ilimi a kansa, kuma ma ka yi haƙuri. Inna Allaha ma'a sabirin, inna ma al'usrin Isra, fa inna ma al'usrin Isra. In kai haƙuri ya wucewa ne in Allah ya yarda. Eh, Allah Ubangiji zai ji kanmu insha Allah. Duk wannan rintsin da muke ciki, ba wani abu da zai zama za a ce da wamamme.
Fa.
Un bi iznillah Allah zai dafa mana, zai zama gatan mu bi iznillah ta'ala. Amma mu ba mu ce kan mutum ya tafiya ba, amma in ya ce zai tafi, to gaskiya ya tsaya ya bi abin nan akan tsari. Yau dan kar mutum ya ce ane mai bakin ciki, ai a ce ai Jamila, Jamila ai sarki ta din ba ta yi zaman shahada maka za ka ta ne mana wani rainin hankali, kin san dan adam. To ni ban ce mutum kai ya tafiya ba, amma dan Allah dan annabi, musamman yaran mu, ƴaƴan mu, yarinya shababin.
Yaran mata ke.
Yaran mata su ne shababin din. Da Allah su yi haƙuri da wannan sabgar, su yi haƙuri, su dubi Allah, su zauna a gidan mazajensu. Komai zai iya faruwa.
Dan za ki go tana Akwai wanda ya gaya min cewa matarsa wai tana ta masa habaici cewa ita wallahi da wannan zaman da ma kawarta ta bi suka tafi Saudiya, gashi nan ita waccan har ta zo ta sai gida, ta yi kaza, ta yi kaza.
Kashe ki ma za a iya yi.
To kuma ita waccan din ma an ce tana da 'ya'ya wajen guda na ko biyu ne ko uku, amma yanzu matsalar da aka ta faru shine tana cikin faɗa irin waɗannan abubuwan sai gashi tsidim ta dawo ita waccan ɗin, ta dawo da 'ya'yan. Yanzu duniya ta mata zafi, 'ya'yan kowanne da babansa.
Yawwa.
Kuma sannan bata ma san a ina ta samu, bata samu san suwaye mahaifan ma yaran ba. Gashi ta dawo da suna, gashi yanzu sun zo sun fitine ta, yaran ba sa ji. Gashi ita waccan lokacin take ta masa habaici, tana ta cewa kaza kaza kaza, sai ƙara tariyo mata ya ce to ga wance kawar taki da kuka yi za ku tafi ta dawo, kuma tana halin taimako, har mu take cewa ta ga ƴaƴan ma ba a san suwaye iyayensu ba.
Ƴaƴan farare ne ko baƙaƙe?
To ga gambiza ne dai, ga sunan dai ƴaƴan Laraba Larabawa.
Bangale bangale.
Gida gida gida.
Bangale, Sudanai, gashi nan.
To.
Hajiya Jamila, kamar ki taɓa bamu wani labari a wannan wancan shirin na Lannan Sakon kan wanda ya ɗan girgiza ni cewa wata yarinya, wato karama ce ba wani shekaru ne da ita ba, amma aka ba ta shawara kai ta tafiyar nan, sai kawai jinta aka yi a wata ƙasa.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To yanzu wannan da me ya kama?
Sai kawai aka ji ta ga ta can a wannan Iran tana tsinkar dabino.
To saidawa ko sa aiki?
A tana tsinko shi a jikin bishiyarsa shi dabina. Tana yin aiki a gidan wani wannan kin ai su har kiwo ma yake tafi. In kika je ba aiki kika je nema ba, saboda haka za a baki irin kiwon dabbobi ko raƙuma. Duk za ki iya ai aiki ne, it depends, ya danganta da abin da.
Dan ga anan ai ba za ki je ki fito tsakani da Allah kina ƙasar ka.
ko a Fulani kika fito, me zaka ki wani kiwon wannan?
Gaskiya.
Eh, to balantana to zaki ta to ita tsinkar dabino take yi. Abinda maza suke yi su ana ba su 550,000 kuɗin Najeriya, su kuma mata ana ba su 450,000. Tana can ma yanzu aka Iran me ko za su ce ta fi ƙarfin su.
To me iyayenta suka ce? Inna lillahi wa inna
Waya irin wannan.
Tana da ta yi aure ne ita ma auren ya balle ta tafi ko kuma?
Budurwa ce.
Kamar ta ce budurwa ce.
Budurwa ce, ba ni aure ta, yarinya ce.
A irin wannan roman
Kuma an ce akwai haɗarurruka in ka je tun da baka da aure.
Komai yana iya faruwa. An kika samu wani hadarin ma sai ki tadda da mai gidan da ya'yan gidan duk watan da za su yi da kai a matsayin ki na ya mace.
Inna Inna lillahi.
Wallahi wallahi balarabe in ya ga dama in ba ki haɗu da masu imani ba, shi yasa ai kake neman sa'a duk abin da za ka yi a rayuwarka ta duniya.
Kamar da ke ce ka san shi.
Ka yi addu'a yawa, ka yi addu'a Ubangiji.
In zaman ka ne a can mafi alheri.
Yanzu sai ki je guri ai miki dukan tsiya, ni kuma sai in je sai in ce kuɗi na samu, kowa da sa'arsa.
Gaskiya ne.
Eh.
Ba shi ne ake faɗi wani in ya rawa an bashi kuɗi wani sai da ku.
wani duka zai sha. To saboda haka akwai wanda za a Laraba masu baban ya watan da ke miji mai gida ko ita matar gidan ita ba.
Subhanallah.
Kuma su sa ki a cikin karzani, ma'ana wannan abin da ake ca me wanda na rijiya ɗin nan wanda ake, ni ban san sunansa da Hausa ba.
Me Kuma Guga ko me?
Wannan wanda suke Ba bahul ba wannan.
Baho ko me?
Eh, da ake a gida yanzu a kunna inji ya jawo ruwa. Me
Ah, wannan kenan.
Rizabuwa.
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 To mu kuma karzani muke ce mai. Idan suka kashe ka sai su naɗe ka da bano abu su danna ka a wannan karzanin.
To nasu kuma wanda suke amfani da shi.
Eh, sai su canza wani.
Shikenan an gama da kai?
Haka daddage yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mu kin ga kamar yanzu Eh, mu kamar aiki da ake kai mutum aiki, kin ga ke kika ɗaukan
Wasu ma an ce daga sama suke wullo ka.
Kuma an ce ga tsangwama su ta tsanaka kana aiki ana tsanaka.
in ke kika in ke kika ɗauki kanki kika kai kanki gidan uwa Arab, gidan aiki, dama sai abin da ta gani, amma idan da mujaza
Mai zama.
A kona tsakiya.
Akwai biyarwa kuma ana bibiya, kuma duk ranar Alhamis, Kamis za ki taho hutu cikin jinsinki. Ba za ki kuwa ba sai ranar Juma'a. Sai gablin Eh, kin taho weekend, ki zo gun yan uwanki ku dan gagaisa, sai kuma ki tafi.
Kamar weekend dai
To abu ne ake yin sa akan tsari, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Amma in dai zaki kinki daga zuwa kawai ke ga ki sarkin aiki. Eh, ni gidan aiki na zo kaza, ki kinki maka to Za ki gane kina yin aiki, kuma wani ma ba za a baki kuɗin ba.
Sai yadda suka yi da ke.
Komai zai iya faruwa, ba abin da dai ba zai iya faruwa ba tsakani da Allah.
Bai halaka kika ka kanki kenan kawai ce.
Yawwa. Shi ne aure ke cewa ki zama yawwa, akwai tsani.
Wato gatan shine A samu tsani mai zama Yawwa, ko kuma tana da wani wanda ta sani za ta je ta sauka.
Yawwa, akwai ɗan adam a tsakanin. Ni ina son kawai in za ka yi tafiyan nan ka san wani wanda in ka je baka da matsala zai tarbe ka, kuma koya a ce kana da ilimin nan, kana dan jin larabci ko turanci.
Amma kin yi magana akan masu roman baka kuma.
Eh.
Waɗanda za su yi ka san su a can ɗin, amma su yi ma roman baka, in ka je sun ce da su za ka fara faɗa.
Roman baka, masu
Ƙware kuwa, wallahi wallahi dai zaman Saudiya ne.
To ita kuma
A jaki a miki waya a ce ki zo ai kaza, da Allah ki tawo ki kina shan wahala wannan mijin naki, da Allah ka je kaza ki zo kawai eh.
Ya, kaza, kaza, kina zuwa, Kawai ajiye shi ku
To kuma fa ai bakin ciki ne in ta ga kin samu ɗaukaka.
Haka ne.
Ka karɓi dai ko ina dai wannan hasada dai tunda dama.
To kawai sai kuma a fara sai a fara sha miki kunu ko a dinga aiken ki kanti.
Ka bata ma. To ita ka
Ga ni ga baby na hasada.
Ko a dinga aiken ki dukkan.
Cewa ne daga wannan shirin kaddaran ma da na shigo na yi, wasu da ake ta yabo ana jin tausayi na, to wasu kuma abin ya tsaye musu a rai.
Haka isha.
Suke ji don me isa na zo ma har aka san ni. To don haka duk rayuwa dole ka samu adawa.
Tana da ƙalubale.
Idan ba adawa ma ba za ka san wane ne kai ba.
Akwai ƙalubale.
Kaga yanzu an yi yabo, an yi ada, to ni dan an mun ada zan damu, tunda ni tun ina 15 ake zagi na ana naki zaman aure, dan kuma dan zagin kaddara sai ya dame ni ai tai.
Kalubale ne.
Yau kamar yadda wato bari mu dama ta bannan ke, akwai mutane da yawa. Akwai matar ta kira ni jiya ta ce min ita kin ce namiji dan goyo ne, ka goye shi kai kuma duk da haka kin ga kin ce Eh, kin ce duk da haka kin ce aure ba ku eh ya lulluɓe shi musamman lokacin sanyin nan.
Shi ka naɗe. Ka sa masa bargo.
Kin yi magana cewa za a koyar da tafiya, za a koyar da murmushi, za a koyar da ita ta yi magana ta ce ita wai ko da kallon sa take sai ya ce wai wani wani irin kallo ne.
Ba ta iya Kallon ba ne. Ba dan mai tsada ba ne.
In kuma shagwaba ne kina ji, in kuma shagwaba ne sai ya ce wai kai sai ki rinka wani abu sai ka ce yarinya.
Shagwababbiya ita ce mu.
Dallu'a ba.
Ko sai ka ce a ni na gaya mata na ce gaskiyar magana ina ga sama ta kake ka fara, kin san maza suna da wani abu.
Jini ne ko tun kina yarinya.
Yawwa.
Ki zama dallu'a.
Kin gane tun farkon auren ki dai ki fara.
Bata soma ba.
Amma a tsakiya ko da an yi magana.
Mata, abin da baku gane ba abu ɗaya ne. Idan kika auri mijinki, ya kamata duk wata kissa da kisisina ki dinga yi masa. Iganta a jikinki tun kina matsayin uwar gidansa. Daga fa lokacin da wata ta zo ta fara kina so ma ba zai ga kyanta ba.
To ai abin da na faɗa
Tunda tun usuli dama biki so mai masa ba.
Ba ki da
To gwanda ai zamanto mata tun muna, saboda haka shi yasa zaki ga yawancin wasu an musu kishiya sai ki ga hawan malama, hawan jini, ƙirji na yana ciwo. To wata aka ka take yin abin da ya kamata, ke kuma tun farko kin saki damaki.
Amma yanzu kamar misali shagwaba.
Ah, ai ita shagwaba ga mahajiya a kusa da ni, na san ta bani shekaru. Ai ita shagwaba ba wai a koda yaushe mace take yi mijinta ba, afwan, akwai lokacin da ta kamata idan kin yi, wallahi namiji ko dutse ne sai ya rusuna. Ai mace direba ce, mijin ne mota. Ba ma'anar ba kullum ba.
Mufta din na hannunki.
Mafita din na hannunki. Abin da nake nufi shine Mukulli yana hannunki.
Mukulli kenan.
Abin da nake nufi shi mijinki fa me amfanin ma zuwa zance da ake tsakanin saurayi da budurwa? Ai ku fahimci junan ku tun kafin auren, tun a sannan kin fahimci, ai ki fahimci me ike so. Ita kanta shagwabar haka kawai ba gaira ba dalili ya zo zai fita sai da izo bakin ƙofa miki ba to me za ta
Kuma ma matan malam Bahaushe gaskiya ba ma shagwaba ta ka fa san ba magi.
A
Eh, ba
Ka fa san kaza.
to wannan ai ba shi ba. Ba wannan To akan
Ba ta zo da wani abu na mutunci.
Wai ita matan malam ba shagwabar ma sai an zo.
Ƙwarai, sai tana da buƙata.
Bari gaya miki Hajiya, bari ki ji. Irin mu Irin mace kana ji, irin mace mai kissa da kisisina.
Mage ce.
Wallahi sai dai ku yi haƙuri, za ka ji ana cewa sun mallake maza ko kuma ana wannan, sai ka ce karuwa, baki ga abin da in dai dan miji kike, ki ci gaba, kar ki daina, kuma ki dinga idan zatin Allah. Kuma wallahi ko kina kwalliya, ko miji yana kallon ki ko baya kallon ki, ko yana yaba miki ko wallahi tallahi yana jin abin a ransa.
Ba abin da suke faɗi ki ci gaba dai.
Sai dai
A to akwai wani abu da na yi notisin cewa ko mazan Hausawa ne suke da wannan, su yawancin su shirin su shine daidai. Wataƙila idan biki ba nan da za su ce ya kika kaza kika kaza, korafi ake yi.
Ƙorafi ake yi.
Za ki ga mafi akasari abin da mata suke kawowa, ai shine ce miki, ai mafi akasari gaskiya ba su fiye yabawa ba.
Akwai masu yaba, akwai wanda haka Allah ya halicce su.
Za ka ji mace tana ta abubuwa, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi tsafta, ta yi abubuwa, ta ce mijinta ya ki. Muna ganin saƙonni da yawa, ya zan yi, ya zan yi, amma idan ba ta yi ba.
Wanda yake in kika ga namiji Hausa yana yabawa da matarsa, to ya yi ilimi sosai ko
Yawwa,
You see?
kuma ya yi tafiye-tafiyen ƙasashen duniya.
Allah miki albarka, haba, ai mai ilimi yayi a rayuwa.
Eh, mai tafiye-tafiye ne. Eh.
Ilimi yayi a rayuwa wallahi tallahi.
Mutane ne suke tafiye-tafiye daga nan zuwa gadon ƙaya.
Ai soyayya mai ilimi ma daban take wallahi,
Akwai waɗanda ba su yi tafiye-tafiyen ba sun
Tafiye-tafiye ba ai sai ka musu uzuri.
kuma mai ilimin da ike da tsoron Allah, bawan Allah mai ibada. In kika samu miji mai ilimi, mai ibada, mai tsoron Allah, wallahi kin zarce sa.
A jaja a can in ka tafi can ɗin kakan samu miji kai aure a can, koya abin yake ci ko ba za a ba a auren.
Ana samu, gani ma ni ma na yi.
Eh to.
Ah, to ka ce in ka je da wannan ɗinka sai Allah ya taimaka.
Eh, sai Allah.
Naka ɗan Najeriya ko Balarabe?
Da danganta. Za ki auren Yamani ko Jezani ko Sa'udi Aswat, baƙin Sa'udi.
Mm.
Baɗin sa'o'i.
Mm.
Eh, ai biya din ma zai iya auren ki.
Mm.
Abiyat ma
Mm.
Eh, ya iya, ya danganta.
Aswad baki, abiyat fari.
Eh,
To
Mm.
to za ki iya.
yaya auren nasu ya kasancewar rayuwar auren nasu?
Kin san dai in kika aure su suna da mata.
Ta.
To yanda ake ke zai farrashe miki gida. A kama miki ajaran miki gida ko nasa in ma ko na rintin.
Mm. Mm. Haya.
Eh, za a zo a farrashe shi, a gyara miki komai, ai masha Allah.
Mm.
Komai naki a can su stara ɗinki, tallaja ɗinki, komai za a farrashe shi.
Mm. Allah. Mm.
To saboda haka ba zai dinga zuwa ba gaskiya sai da rana. Ba ki da kwana.
Ki ce shi sa wasu yanzu suka kwaikwayi wannan don akwai matar ta gaya mai ita ma yanzu ta yadda da auren haka ɗin.
Ba ki da kwana sai dare, sai rana. Saboda baya so matarsa ta gane shi, kuma gashi ta gane yana da aure.
Ta gane me?
An yi aure ka jifa.
Au bai ma san bata ma san ya?
Eh, a bata sani ba.
To yanzu ya za a yi ta tafiya aka kika haifi 'ya'ya da komai, me za ku yi, ya za ku yi?
Ko ahalinsa ma. Sai dai idan akwai, sai dai in shi mai hankali ne maybe ya gaya ahalinsa.
Mm. Family ɗinsa, danginsa kenan.
Eh, ita ce ba a so. In dai fa balarabe ne fari.
Mai burin ilimi wato ba a da zuwan rana ba. A ce miji ba ka da wannan da shi sai da rana.
Kawai kin fito a sadaka kin fito a kwarkwara.
Waje annan laila libasa, haka Allah ya ce.
Da na ba.
An halicci dare domin ma dare sutura ne, rana makon su bata mu bacci hutu, amma
To haka to
Ƙwarai.
a ce wai kai aure baka da dare, to ya sunan auren?
Eh.
Shaka tafi kenan.
Auren rana.
Shaka tafi auren rana.
Mu hayaniya lokacin hayaniya.
Eh.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Ai dan haka in aka ba abu akan tsari ya
Ya fi, saboda ba jinsin ki ba ne.
Ya fi tsari tsari ne. Ah, dalla dalla ake ciki da kana da batu ne?
A to ai gashi Baturiya da ta surfo shi, sai dai mu ce Alasan barka, sai da sai na tana ta bayani akan gaskiya ne waje Allah laila libasa.
A na kana ta miƙa wuya ne. Sai da eh.
Wannan haka yake. To amma ni abin da nake so
Kuma nahara ma ai ma'asha Allah ya ce
Da.
abin
ko ita rana ai neman abinci, ko kuma dare i zama hutu, wannan bacci i zama hutu, dare i zama sutura, ga
To amma jaji kan katse kamar yanzu
Eh.
abin da Allah ya ce.
ban katse ki ba jaji, kamar
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
misali idan aka yi auren ranar, kuka yi auren, idan da kika ce mai hankali mai ilimi zai iya gaya ahalinsa, wani kuma ba zai iya faɗa ba duka gabaki ɗaya, to ya zaki kasance?
Ahalinsa. Eh, to wannan ta ɓaci, wannan ta kacaɓe.
To.
‘Ya'ya sun zama ‘ya'yanki in an haihu.
Yana baki wani ƴan kuɗaɗe zaki taimaki rayuwarsu?
Ina sosai zai baki.
Idan ya mutu fa?
Shi ne matsalar kawai, a nan za a sa, a nan kuma aiki zai jagwale.
Zai jagwalo yara ta tambaya baba, kuma biki sai ta kai su ki ce dangin su ba ne tunda bai gabatar da ke ba.
Tunda Allah shi ya san. Eh, gaskiya ba a gabatar da ke ba gaskiya, sai dai an ga wani shikuli abubuwa a jikinsa na wannan ɗinsa.
Eh, na alama.
Ai ba masu da gado.
In kuma kina da wayewa sosai, ko za a je a za a yi tahlif. Sai a je a yi tahlif kina da wayewa.
Gado, to gado misali.
A gwada wannan jini, eh, sai a tafi a yi tahlif.
Jini.
Wannan jeta ai sai dai ka bar shi malami sai shine zai zo ya
Eh.
Ba abin da nake nufi ba a musulunce ba su da gado ba.
Kai ka san shi hantsi ne, sai ina gono kai je leko kuma fadar malamai ba ruwan mu gaskiya hantsi.
A'a, abin da ba haka nake nufi.
Dan ni ma abin da nake son tambaye ta, to ya wannan aure zai kasance a ga addinin musulunci kenan.
A'a,
Kaga wannan dole hurumin malamai ne.
Sai dai malaman kawai,
abin da
Eh.
a bawa malaman kawai.
nake nufi da ba shi da gado
To me kake so ka
To ba ga
shine
ce?
ki guda ɗaya a nan ba malama?
A ɗaliba ce ni, ɗaliba mai burin ilimi ni, malama ce, zan
Bari mu je malam jeta, me kake so ka ce?
yawwa
ce ina burin ilimi.
Dan gyara mana mic. Yawwa.
yawwa, abin da nake so in ce shine ba wai ina nufin ba shi da gado ba.
Ɗaliba
Ai shi aure aka kuma da shaidu da komai aka yi auren.
Haka haka.
To abin shi ɓangaren sa in ya riga ya mutu ba za ta iya ɗaukar 'ya'yan nan ta da cewa dangin Cewar gashi 'ya'yansa ba ne ba, da bayan auren ma ko danginsa ba
To, well,
Sai aure ma da aka yi shi a ciki a ɓoye.
A ɓoye. In ta je ma kuma gari ne wanda ba ta da gata, kowane irin wulakanci za ta iya fuskanta.
To Allah dai sa mu dace. Masu sauraro, ga lokaci ya kwararo, ga nan kuma akwai sauran bayananmu gobe, akwai babban bakonmu daga ya zama a ƙasashe, shi ma ya turo da nasa gudunmawar. In Allah da masu sauraro ku bi mu a shirin gobe, za mu saka muku. Ina ga za mu ɗan ɗaga layi ɗaya zuwa biyu mu rufe wannan shiri. 08066200885 ko 08090420885 a gurguje. Hello, salamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An ta Asma'u, barka da aiki, kina tare da Fatima da ke garin Ƙofa.
To Fatima, a gurguje me muna tare da ke.
To ina bazawara mai burin ilimi fatan alkhairi da malamar mu da aka gayyato mana. Muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya.
To muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci, mun gode.
Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum.
To layin nasa ya dai. To jita ina gabar mu je nan. Hello. Hello. To layukan suna ta wannan, ga lokaci ya ci mana jita.
Amma Asma'u, Ita Hajiya Jamila ba ta ɗan gargaliyan can da mu ba a wannan shiri na kaddara, ita kuma malama ita ma ta ɗan
Na'am.
Wa a ɗan juya yare.
A ɗan zuba larabcin nan koya yake.
Ni ban iya ba, ni ɗaliba ce, kwaɓa nake.
To ita ɗaliba ce.
Kwaɓa nake.
Ita dai ta iya larabci, kai kuma in za ku yi kai da ita to.
A'a, ita A to.
In kai da ita za ku yi to.
Kitabiya ne.
Akwai
Ya kamata.
Tafiya take ba gargaliya.
Yawwa, ba gargajiya.
Akwai
Yumkin alayya an na takallam bi lugatil arabiyya.
Da dai ta zauna a Umar ɗin ne za ta
Akwai wato akwai welfare. Welfare.
Na'am.
Mutanen welfare British sun baki ₦10,000, suka ce kya ɗan yi siye-siye ko a sha laba.
Wane laban? A sai shinkafa dai.
Allah sarki 'yan Najeriya.
Yawwa. Godiya ta tabbata ga sarki Allah mai kowa mai komai. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan makaranta.
Amin amin. Zaki bada lamba wai ki gaskiya, dan mutane suna ce mun bada namba, ni kuma gaskiya ba ni da namba kowa da kika ganin nan setawa.
Jiya da gaskiya jiya da na bada lamba, Allah na an kira ni ya kusa su 500.
ki bada 500?
Na rantse da Allah.
500.
Wani na ɗaga tun wallahi sai gajiya ne, 9:30 na kashe wayata.
Ai kaɗan ma.
Kira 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 kira, daga wani ya fita, daga wani ya shiga.
Ai kaɗan kenan.
Amma wanda yake son lamba ta na yadda inda ya zo gurin Asma'u ki bashi.
A ni ba ni da namba ki. A ba ni, ai gaskiya zan faɗa, ba ni da namba ki.
Ai kaɗan ma kenan. 500 kika ce ko?
To shine ai. Ki bada namba, ki bada
Ai ko ai sai ki sati ana kiran ki so kullun sau 500. To ina ga lokaci ya riga ya cin mana.
Gaskiya ni dai ba zan
To su turo da saƙo, za su iya turo da saƙo a namba.
Yawwa, ni ba zan iya
Asma'u, sai a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum dukkan masoya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, wanda ne wa laifi kuma ina neman afuwa. Ubangiji Allah dukkan al'ummar musulmai su yi min addu'a, wa'annan gwaraza na dala da suka fito Allah ya zaɓa wanda in an yi sai dai ibn ne ni.
Amin.
Dan Allah musulman auren, dan Allah musulman duniya kaf da kuke jina, malamai da kowa da yara da manya, ina neman addu'a dan Allah isa in ne wannan auren sai dai na mutu a gidana.
Amin ya
An samu ki.
Dan Allah an same su suna da yawa, za su zo gurin ki.
Guri na kuma su ma ɗan guri na su zo.
A duk wanda ya zo gurin Asma'u, saboda can akwai ɗalibai, saboda kar a ta gani na tsaya da wannan, na tsaya da wannan, in an zo sai a tantance a dala. A to shugaban.
To masu sauraro, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan cikin wannan shiri a madadin Aja Jamila da kowa da kowa.
A zo wurin dalla-dalla ɗan masani na
Ita Asma'u ko?
Haka ne.
Sai mu haɗa shiri na gaba.
Haka abin
Matsalar mu ƙasar Hausa, ko ba ilimin.